Na rayuwata na taɓa zama sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i da ke Jami'ar Usman Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Sannan a halin yanzu ni ne babban sakatare na ƙasa na ƙungiyar malaman Turanci na jami'o'i da kuma manyan makarantu ne baki ɗaya.
Masha Allah. Yawwa. Kai masani ne akan harshe. Me za ka ce mana dangane da harshe, wato a turance linguistic ake cewa? Me za ka ce mana akai da kuma yadda ake amfani da harshen Turanci a Najeriya?
Okay. To, shi maganar harshe yana da muhimmanci mu fahimci cewa abu ne mai matuƙar alaƙa da rayuwar ɗan adam. Haƙiƙanin gaskiya ma, idan aka duba babban abin da ya bambanta ɗan adam da dabbobi da wasu halittu, daga cikinsu akwai harshe. Saboda haka duk lokacin da muke tsari na gudanar da rayuwa da ci gabanta, yana da matuƙar muhimmanci a yi tunanin menene tasirin harshe ga wannan rayuwar. Kuma a ƙasa irin ta Najeriya wadda ke da harsuna na gida da kuma baƙi kamar Turanci, yana da matuƙar muhimmanci a yi tunanin fasali na ayyukan da kowane harshe zai yi. Kamar misali, shi harshen Turanci mun san an ba shi aikin gudanar da karance-karance musamman a matakai na gaba na karatu, da kuma gudanar da al'amuran mulki, da kuma al'amuran hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa. So wannan suna cikin manya-manyan ayyukan da harshen Turanci ke yi ma a Najeriya. So su ma harsunan gida, ana magana cewa idan an ba albasa ruwa a tuna da yalo. Su ma yana da kyau mu fahimci cewa suna da gagarumar gudunmawa da za su iya bayarwa domin ci gaban ƙasa. Misali, bincike ya tabbatar da cewa koyon karatu da rubutu a matakin farko yana ingantuwa idan an yi amfani da harsunan gida. So magana ce ta kasafi da ba kowane harshe aikin shi yadda ya kamata.
To madalla. To menene ra'ayinka dangane da mutanen da ke cewa a bar a daina karantar da yara da harshen Turanci? Wato a maimakon a dinga koya musu karatu da harshen Turanci, a bar shi wannan a koma ana koya musu karatu da harsussukan kamar da kace harshen gida irin Hausa, Inyamuranci da Yarbanci. Menene ra'ayinka akan wannan?
Ni ra'ayina shine na goyon baya. Domin aikin da nake tallafa ma da shawarwari na gudanarwa na shirin rana, wato koyon karatu da rubutu, da wannan salon yake amfani. Muna amfani da harshen Hausa domin mu ga cewa ɗalibai a makarantun nan a primary, wato ƙananan makarantun ne, da kuma makarantun nan allo da suke haɗawa da karatun zamani, suna koyon karatu da rubutu da harshen Hausa. Kuma wannan abu ne wanda yake ga fili, domin abin da kawai ɗalibi zai koyo shine ya gane haruffa, ya iya haɗa su kuma ya karanta da sauri. Ba sai ya yi ta fama da maganar ma'ana ba wadda tana da wahala a gare shi. Idan ɗalibi ya iya wannan karatun, to daga baya sai ya juya ya koyi Turanci. A koyaushe da wahala ka fahimci abin da ke waje ba tare da ka fahimci abin da ke a ciki ba. So kusan wannan shine, akwai hujjoji da yawa masu ƙarfafa ma wannan.
To amma baka ganin kamar idan aka ce a yi amfani da harshen gida kamar irin su Yarbanci da Hausa da Inyamuranci da dai sauransu a koyar da yara, ba zai kawo matsala nan gaba ba? Kasan kamar yaro ya tashi, ya riga ya tashi ya saba da yaren shi. Yanzu tunda yanzu duniya gaba ɗaya ta koma sai Turancin dai shine aka fi ba muhimmanci. In mutum ya tashi kuma an riga an koya mishi da wannan, kan baka ganin zai kawo matsala?
Ya, wannan gaskiya tunani ne wanda mutane da yawa sai ka ji suna faɗin shi. Amma abin ba haka shike ba. Shi yasa ita dokar ƙasa ma ta Najeriya ta yi tanadin cewa a koya wa yara da harsunan gida. Kuma ni na yi imani da cewa rashin bin wannan ƙa'idar shi yasa ilimi ya taɓarɓare. Ni da nake magana a nan, har na ƙare karatun firamare, ban yi ma Turanci irin wannan fahimta ba. Amma har ya zam daga baya na ɗauke shi a matsayin abin da zan iya karatu in ƙware a kan shi, har ina koyar da shi a matakin jami'a.
Ganin matsayinka a harkar nan ta koyarwa wadda aka fi sani da Rana, wane irin inganci aka samu kuma a ina ake da buƙatar ingantawa?
To, shi kam inganci kamar zan iya cewa nasara kenan ko? So, gaskiya an samu nasara. Saboda shiri ne wanda ke son ganin cewa an samu ingantuwar karatu da rubutu ta hanyar samar da littattafai, ta hanyar horar da malamai akan ingantattar hanyar koyarwa, ta hanyar shigowa da al'umma, ya zan cewa su nuna muhimmancin karatu, ya zam suna bukukuwa inda yara za su zo su yi karatu, su nuna sun iya, suna taro a mako-mako dandalin karatu, a ga cewa lalle duk wanda ya karatu an ɗauke shi da muhimmanci. Wannan ɓangaren al'umma kenan. Sannan ana bin ƙididdiga ta hanyar abin da muke kira monitoring and evaluation, a ga cewa duk kayan aikin da aka samar ana aiki da su yanda ya kamata. Sannan kuma an auna matakin koyon karatun ɗalibai kafin a fara shiri, sannan bayan 'yan watanni kuma sai a koma ganin ina ake. So ta hanyar kawo waɗannan abubuwan mun ga ci gaba ba ɗan ƙarami ba ta ɓangaren koyon karatu da rubutu. Kafin shirin ya zo, an yi wani bincike wanda ya nuna cewa 'yan makarantar firamare bayan sun kai aji 4, sun yi shekara 4 suna zuwa makaranta, ba su kama ko hanyar iya karatu ba. Wani abun ban takaici ma, daga cikin abin da aka gwada shi ne ya zama cewa idan an ba su littafi suna iya riƙa shi daidai. Amma sai zam kaso mai yawa daga cikinsu idan aka ba su littafi, da sama da ƙasa duka ɗaya yake a gare su. Amma alhamdulillahi, shigowar wannan shirin inda muka yi gwaji a makarantun nan mu, wannan labarin ya canza. Ɗalibai sun iya karatu, malamai sun samu horaswa, kuma idan suka shiga aji suna jin gamsuwa da aikin da suke yi. Al'ummu suna tallafa ma karatu, kuma ana karatu yau da gobe a cikin dandali daban-daban na zamantakewar jama'a.
To misali, waɗanda irin jihohi aka gudanar da wannan shiri? Shin arewacin Najeriya ne ko kuma har da kudu haka?
Ok. To, saboda shirin Hausa ne, shi aikin gwaji an yi shi a jihar Katsina da Zamfara a makaranta 200. Makarantun nan 200 sun haɗa da na boko da kuma na karatun allo masu tafiya da karatun zamani. Tun kafin a ƙara shirin, gwamnatocin waɗannan jihohin suka ga muhimmancin shi, suka fara gabatar da shi a wasu makarantun ne. Sannan hukumomin da ke ba da kuɗin aikin su ma suka ƙara, suka ce a ƙara a wasu jihohi. Aka shigo da jihar Sokoto da Bauchi da jihar Niger da Kebbi da kuma Kano, Kaduna da Jigawa. Amma gaskiya abun murna shine saboda nasarar da shirin ya samu, sai har aka sa aka fassara littafan da tsarin koyarwa zuwa harshen Kanuri. Ya zam a jihar Borno ana amfani da shirin. So kuma yanzu gaskiya an fara fassara littafan zuwa harshen Turanci domin amfanin wasu jihohi a kudancin Najeriya.
Masha Allah. To masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa da wannan shiri namu.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Shirin namu zai ɗora daga inda ya tsaya. To yauwa, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ji irin ci gaban da aka samu ta wannan shiri na Rana. Ka yi aiki a matsayin mai zaman kanshi a wani sashe a Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto a fannin ilimin yaƙi da jahilci. To wani irin ci gaba aka samu ta wannan fanni?
Okay. Shi wannan aikin, jami'o'i suna da wani ɓangare wanda ke ƙoƙarin ayyuka kamar na kasuwanci. So sukan je a sassa na jami'o'in su ɗauko mutane za su taimaka wajen wasu ayyukan da za su iya samun masu ayyukan kuɗaɗen, wasu 'yan kuɗaɗen shiga haka. So wannan shi ake kira consultancy services unit na university. So sukan ɗauko mu daga sashen da muke domin rubuta littattafai da tsara horas da malamai, domin horas da su musamman a jihohin da ke kewayen Jami'ar Usmanu Danfodiyo, wato jihohin ita Sokoto kanta da Kebbi da Zamfara. So wannan ya ba mu dama ta zuwa wurare daban-daban domin gabatar da irin waɗannan ayyukan. Kuma gwargwado waɗannan ayyukan su suka ba mu dama ta shiga irin ayyuka yanzu da muka yi mai hankali, wato na ci gaban ƙasa da ƙasa kamar irin na Rana da na bai da misali da shi, wanda su biyu idan aka haɗa su za su zama cewa kowanne na ƙarfafa ma wani, kuma kowanne ya zo da irin nashi nasarori ta hanyar inganta koyon karatu da rubutu a makarantun ne.
Masha Allah. Yaya ka so ka ga ci gaban ilimi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, sannan kuma waɗanne irin shawarwari za ka bayar na ganin cimma wannan buri?
To, wannan babbar tambaya ce. Muna iya yini mu kwana muna ansa ta.
To, a taƙaice dai.
Inda zan dubinta shine, na farko, idan muna maganar tsarin ci gaban ilimi, mukan dibi samar da dama da gurabu. Ya zama cewa duk mai son karatu yakan samu dama, musamman a ilimi a matakin farko wanda zai baka dama ka iya karatu da rubutu. So wannan Najeriya, musamman Arewa, muna baya. Mukan ji ana maganan da 'yan makaranta, yara waɗanda ya kamata shiga makaranta, mutum miliyan 13 ko miliyan 10 waɗanda ba su zuwa makaranta. Wannan ya sa Najeriya ta zama ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ci baya ta wannan ɓangaren. Haƙƙi ne na kowane yaro ya sami damar zuwa makaranta. Ba a maganar shawara ba ce, domin mutum ba zai kammala ba ya cika mutum ba tare da ilimi ba. So ta ɓangaren samar da gurabu, alƙaluma sun nuna muna baya, sannan arewacin Najeriya shi ya fi ba da matsala ta wannan ɓangaren. So ina fatar in ga yanayi ya canza ta yadda duk yaron da ya isa zuwa makaranta daga shekara 6 zuwa sama yana zuwa makaranta. Sai dai matsala ta rashin tanadin kayan aiki, horas da malamai ko kuma ba su haƙoƙinsu da kuma duba aikinsu akai-akai domin a ga cewa su kansu sun yi abin da ya kamata su yi. So wannan shine ɓangare na ingantuwar koyon karatu da rubutu bayan samar da gurabu. So daga cikin ingantuwar shine ya zama cewa yanayin makaranta yana da kyau ta yadda ɗalibi idan ya je makaranta zai ji ma ta fi daɗin zama bisa ga gidan da ya bari. Duk waɗannan abubuwa ne da muke hankoro, muke fatan mu ga Tsarin ilimi a Najeriya da kuma arewacinta ya samar. Duk da a gaskiya har yanzu muna baya, kuma akwai aiki sosai ta waɗannan huskokin.
Masha Allah. Kai babban jami'i ne a shirin nan na da ake kira FHI 360. Shin menene wannan shirin ya ƙunsa, kuma wani irin amfanu ne a ciki?
Shi ita FHI 360 kamar ma'aikata ce wadda ke gabatar da shirarwa daban-daban. Daga cikin shirarwan da take gabatarwa, akwai wannan shirin na rana da na yi magana a kan shi. So ta ɓangaren nasarori, gaskiya alhamdulillahi, kayan aikin da muka samar da tsarin horaswa da muka samar da salon shigar da al'umma domin tallafa ma ilimi sun zam na musamman waɗanda ba a saba ganin su ba. Kuma me yasa? Domin ita wannan ma'aikatar mazauninta na a ƙasar Amurka ne. Sannan a duk jihohin Amurka tana da ofisoshi. Sannan a ƙasa 70 da ke duniya tana aiki. So an tattaro waɗannan salailan na samar da kayan aiki da horas da malamai da shigar da al'umma da hulɗa da masu haƙƙi, masu ruwa da tsaki a gudanar da ilimi, wanda ya sa gwargwado abubuwa suka canza. Ya zama cewa yanayin da aka saba da shi na ɗalibai su je makaranta ba su iya karatu da rubutu ba ya canza. Kuma ingantuwar koyarwa ɗin ya sa ma yara na son zuwa makaranta saboda ana sa waƙoƙi, ana sa salailai da ba sai malami ya yi amfani da bulala ba, saboda yana da ingantattar hanyar koya ma ɗalibi karatu. So gaskiya muna murna da farin ciki akan wannan nasara ɗin. So gaskiya wannan ba ƙaramar gagarumar nasara ba ce wadda ba kasafai ake samun ta a cikin aiki irin wannan ba.
Gaskiya ne. Ka jagoranci shiruruwa daban-daban na koyarwa tun daga matakin ƙasa da jami'ai daban-daban. Wani irin ci gaba aka samu ta wannan fanni?
Well, ni babban abin da zan ce ci gaba shine a turance ana wani karin magana na cewa kada ka ba mutum kifi, aka koya mai yanda zai kama kifin nan. So gaskiya a irin wannan aikin babban nasarar da muka samu shine ganin cewa jami'an gwamnati da malamai na gaba da makarantun da ke koya ma malamai aiki da su kansu malaman a makarantun ne sun fahimci abin da ake ƙoƙarin koyarwa, kuma sun karɓe shi, kuma suna aiki da shi. So a hulɗar mu da jami'an gwamnati muna da wani tsari na yinta, wato shine tsari na bayyana komi yanda yake da kuma ganin cewa kowa zai iya ba da gudunmuwa, domin akwai wata hikima da Allah ya bashi. Mun zo da namu, suna da nasu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara abun da ke da matsala domin ingantuwar tsarin.
Masha Allah. Haka akwai shawarin da ka ba da na horar da malamai da inganta koyarwa da karatu, amma har yanzu akwai matsaloli. Shin menene waɗannan matsaloli kuma yaya za a magance su?
Ya, ai Malama Samira, ita matsala ga rayuwar ɗan adam ko al'umma za a yi ta ƙoƙari ne ana rage ta. Duk da akwai sanda ya kamata a yi wata babbar hoɓɓasa domin a ga cewa an rage matsalolin. A gaskiya ni a tsarin koyon karatu da rubutu, ina ganin duk abin da ya kamata a samu an samu. Amma a ɓangaren samar da kuɗaɗe ne domin a ci gaba da aikin da ake yi, to nan ne magana, nan gizo ke saƙa. Su kuma kuɗaɗe kullum ana maganar ba su isa. Amma dai akwai dai tanadin da ya kamata a yi Domin a ga cewa al'amura sun canza. Har yanzu makarantun nan mu na horar da malamai ba su fara karɓar tsarurruka irin waɗannan na zamani ba. So duk lokacin da aka ɗauki sababbin malamai, ya kamata a yi musu horaswa domin ya zama cewa suna iya koyarwa da tsari wanda a gamsashe kuma wanda ya samar da sakamako mai kyau.
Insha Allah. To daga ƙarshe, da yake lokaci na hararan mu, ka zama sakatare na ƙungiyar malaman jami'o'i na reshen Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Waɗanne irin hanyoyi kake ganin za a bi wajen magance rashin jituwar da ke tsakanin waɗansu malamai na jami'o'i, wato ƙungiyar ASUU da gwamnatin tarayya da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa?
Da kika yi maganar rashin jituwa, sai ya tuna min abin da ake maganan cewa kyanwa da ɓera. Saboda kusan dai haka rayuwa ta kasance tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da kuma gwamnatin tarayya. Abin da ke ganin a cikin wannan hulɗa shine maganar dattako. Ya kamata a ce akwai dattako ta ɓangaren gwamnati. Idan gwamnati ta ce za ta yi abu, so ya kamata a ce ta lissafa kafin ta yi wannan, saboda ya mata sauƙin gabatarwa kuma ya zama ta yi shi. Na riƙa wannan muƙamin na sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto a shekara ta 2009 zuwa 11, wato shekarar da aka sa aka rattaba ma wannan yarjejeniyar hannu tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ita ƙungiyar. Wannan ya bani damar sanin ina aka fito da kuma menene wannan kundin. To shi wannan kundin da ake magana, ana maganar kundi ne wanda aka yi nazarin me jami'o'i ya kamata su samu domin su tafi daidai da takwarorinsu na ƙasashen duniya. Kai ba ma na ƙasashen duniya ba, na maƙwabtanmu na ƙasashen Afirka. Na yi karatu a jami'ar Ghana. Ba a cewa babu jami'o'inta a Najeriya, amma gaskiya 'yan kaɗan ne su gare ta. Sannan kuma ta fi su alamun cewa nan gaba za ta ci gaba da ɗorewa a kan tsari mai inganci. To ana magana cewa dai a samar da kayan aiki. A jami'o'inmu wani lokaci sai ka je inda ake binciken kimiyya ma ka isko ɗalibai da malamai ba su da abubuwan da ya kamata su yi amfani da su a sinadarai domin su yi gwaji su fahimci karatu a yanda ya kamata. Kamar misali ma ko aiki irin naku na jarida, sai ka isko jami'a na koyar da ɗalibai aikin jarida, amma babu ɗaki irin wannan mai inganci wanda za su iya gabatar da aiki wanda in sun fita za su ga irin shi kuma idan suna iya
Yanzu dai an fi koyarwa a rubuce ba a aikace ba.
A rubuce ba a aikace ba. So wannan saboda duka kayan aiki ba su samu ba. Kamar yanzu ai ita wannan cutar ta COVID-19 ta ɗan tona asirin wasu abubuwa, domin ko da jami'o'i ba su yajin aiki, ɗalibai ba su da kwamfutoci, malamai ma in ba su suka sa aljihunsu ba suka sayi ba, ba a ba su kwamfutoci, na'urori masu ƙwaƙwalwa da za su iya koyar da yara ba. Amma kin ga ɗalibai na jami'o'in makarantun ne masu zaman kansu, su sun ci gaba da karatu saboda suna dukkan abin da ya kamata. So ita wannan yarjejeniyar an yi ta ne akan cewa ta samar da dukkan abin da ya kamata jami'a samu na gine-gine da kuma kayan aiki. Muna ganin hotunan ɗalibai na jami'o'i mutum 200, 300 a cikin aji, wanda mun san ba yadda za a yi su koyi karatu ya zama sun amfani kansu ko sun amfani al'umma da wannan karatun in ba wani ikon Allah ba. Sannan su kansu malaman jami'o'i ai mutane ne, al'umma ne, suna da iyalai, suna da lalurori na yau da gobe. Sannan albashin nasu bai taka kara ya karya ba, musamman in an kwatanta da wasu ma'aikata waɗanda aikin ba yin irin wannan aikin muhimmanci ba. Kamar misali a ce mutane na aiki a babban bankin ƙasa ko kuma babbar hukumar tara haraji na ƙasa, sai ka ga mutumin da ya shiga aiki ya fara yau ya fi farfesa na jami'a albashi Wanda shi ya kai ƙolin aiki ne, kuma kafin ya kai wannan matakin akwai wahalhalu da yawa da suka shiga da kuma buƙatoci na rayuwa da yau da gobe. So duk wannan shine maganan abin da aka samu hannu. Amma gwamnatoci bayan gwamnatoci, tun lokacin da aka samu wannan yarjejeniyar hannu, kowace gwamnati babu ɗaya cikinsu wadda ta je kusa ga cika wannan alƙawalin. So shi sa na ce magana ce ta dattako. A ɓangaren ita kuma ƙungiyar malaman jami'o'i, wani lokaci yana da muhimmanci a riƙa koyon darussa a cikin kowace irin hulɗa da ake yi. A fahimci dai su gwamnatocin nan sun yi tsayinsu akan cewa su ba su son su ɗauki nauyin ilimi yanda ya kamata. Abin da ma suke so shine a sa kuɗi na makaranta ta yadda duk mai iya biya ya biya, wanda bai iya biya kuma ya bari. So ya kamata a ƙungiyar jami'o'i ta tsaya ta yi karatun na ta natsu game da ita gwamnati, manufarta da abin da take iya yi, kuma su dibi abin da ke faruwa a wasu ƙasashen duniya ta yadda ake gabatar da irin wannan karatun na jami'o'i, domin a ga cewa in har abin da aka rattaba ma hannu ɗin ba zai yiwu ba, to a dawo a koma tsara wani yarjejeniya wadda ta yi daidai da lokaci da kuma manufa ta gwamnati, domin a yi abin da ke yiwuwa. So wannan shine abin da zan ce game da wannan magana.
To madalla, Allah ya daidaita wannan matsala. Muna godiya, da fatan in muka sake gayyata ka za ka karɓi goron gayyatar mu.
A gaskiya ina godiya sosai. Wannan gidan talabijin muna alfahari da shi sosai domin ya samar ma wannan ɓangaren namu murya wadda za ta nuna abubuwa na ci gaba da kuma ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan gudanar da abubuwa na yau da gobe. So dama ce babba gare ni na zuwa wannan gidan talabijin da kuma wannan shirin naku. Kuma insha Allahu duk sanda wata dama ta samu, ina tabbatar da cewa in Allah ya so zan karɓa gayyatar ku.
To madalla, muna godiya. To masu kallon mu, duba da lokaci, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun dai ji tattaunawar da muka yi, kun ji abubuwa da dama, wasu abubuwa sun shige musu duhu, amma yau gashi na an fayyace. Duba da lokaci, duka duka a nan muka zo ƙarshe. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani mako.
Bako, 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 bako. Sallama mutuncin bako ne, tunda na yi ko an misalin mutane.